Idan kana son mace ta so ka, na farko abin da za ka yi shine, kamar yadda na gaya muku cewa, shine kar mace ta gane cewa ka sa ta center of attention. Tana kiranka tana samun ka, tana kiranka kana ɗauka a waya, tana maka magana a WhatsApp kana reply da wuri. Wato kai kullum kana jiran call nata ne, message nata ne. Idan bata kira ba za ka kira saboda kana ba ta lokaci da yawa, ta gane kana son ta. You understand? Idan kana so mace ta so ka, kai creating ɗin space saboda za ta yi missing ɗinka. Idan ka yi creating ɗin space, ko da baka da wani aiki da yake zuwa, wani lokaci in ta yi maka magana baka yi replying akan lokaci ba, in ta kira ka baka kira akan lokaci ba, you understand? Ka ɗan bada lokaci kaman kana wani aiki, to mace za ta ji muradinka, za ta ji tana missing ɗinka. Ita kuma mace duk abin da take missing, za ka ga ta fi damuwa da abu, ta fi son abun, ta fi son ganin abun. Misali, tana tunanin za ka je yau ne baka zo ba, sai ka je gobe. Tana tunanin ka, you understand? Tana tunanin za ka kira ta ne baka kira ta ba. Zai ƙara mata soyayya saboda me? Ka yi creating mata me? Missing a zuciyarta. Ita kuma mace in ka yi creating mata missing, za ta ji tana son ka, za ta ji tana ƙaunan ka. Amma all the times, all the times idan ta kira ka tana ganin ka, you are always giving her time. Za ta yi tunanin cewa wannan fa bai da wata sai ni. Wannan ya ajiye ni center of attention ɗina. Wannan ni kaɗai ya zaɓe ni. Da zarar nan kuma za ta ringa maka abu, sai ta fara ja baya da kai saboda me? Ta gane kana ba ta lokaci da yawa, ta gane kana damuwa da ita da yawa, ta gane kana son ta da yawa. Ita kuma mace duk abin da yake son ta da yawa ba ta cika son abun ba. Duk abin da ya zama ya zama unpredictable, ta rasa gane kan abu. A'a, baya ba ta lokaci da yawa. Wani lokaci yana busy gun aikinsa, za ka ga ta fi damuwa da abun, tana ta irin abu. Wannan na farko kenan. Na biyu, in kana so mace ta so ka, ka zama mai confidence, mai kwarjini, ka zama mai tsari da dokoki. Misali, tana neman wani abu a gunka baka da shi, ka ce mata a'a, ka koyi cewa a'a. Shi a'a, ka tsaya akan ra'ayinka ba tare da shakka ko tsoro ko abin da zai biyo baya ba. To sai ka ga mace tana respecting ɗinka, sai ka ga mace tana son ka, za ta ce wannan yana da ra'ayi, yana da ra'ayin kansa. Za ta yi respecting ɗinka saboda tsarinka. Amma misali ta gane cewa tana neman wani abu, misali ta gane cewa tana neman wani abu a gunka kuma ta gane baka da shi, ka ce mata a'a, ba damuwa, kar ki damu. Saboda son da kake mata ka je ka nemi ka ba ta abun, za ta yi tunanin cewa wannan yana son ta ne kuma bai da wannan abun kuma ya kawo. To za ta ringa amfani da kai ne ba wai son ka ba. To namiji ya zama yana da tsari. Shi tsari zai sa mace ta girmama ka, ta yi respecting ɗinka, ta ƙara son ka. Saboda mace tana son namiji mai tsari. Ka ce mata a'a kuma ka tsaya a kan ra'ayinka. Ko da ranta zai ɓaci, za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka. Na uku shine ka zama kana da option. You understand? Kar ka sa mace, in fact fa, idan mace ta gane ita ɗaya kake nema, tana tunanin yanzu wannan ya zaɓe ni, ya sa a zuciya na bai da kowa. Ya kake ji a zuciyanka idan kana soyayya da mace tana da saurayi biyu zuwa uku? Hankalinka yana tashi. Ka kira ta ka ji call waiting, za ka ji hankalinka ya tashi, ka rikice. Saboda me? Waƴannan mazan da suke nema bakka da assurance a zuciyanka cewa za ta aure ka. Saboda tana da maza, wannan yana zuwa gunta, wannan yana zuwa gunta, kuma za ka ƙara son ta. Saboda me? Za ka ga cewa maza suna bin ta. Duk abun da ya zama na cewa yana da class, za ka ga ana bin abun. Wanda za ka ga kamar cewa tana da aji ne shi yasa ake bin ta. You understand? Now kai ma mace tana respecting ɗin ɗa namijin da yake da option, yana da waƴansu matan ba shi ba, ko kuma mata suna son shi. Idan mace ta gane cewa mata suna kula ka, mata suna son ka, to za ka ga tana son ka. Saboda wannan su abun da suka ɗauka, idan mace tana son ka to kana da wani abu special ne daban da ya sa mata suke son ka, to ita ma za ta so ka. So kai creating, ko da ba wancan ba, kai creating kana da wani wata wanda take kula ka saboda ta gane cewa hankalinta ya tashi. Wannan hankalinta ya tashi shine zai sa ta damu da kai, shine zai sa ta so ka, shine zai sa ta ringa bibiyan ka. Amma in ta gane ita ɗaya ne, za ta yi maka abin da ta ga dama. Mata suna da zaran ka yi creating ɗin competition a soyayyansu, to za ka ga cewa tana maka abin da kake so. Ita kuma ita ɗaya ne, za ta yi abin da ta ga dama. Na uku shine ya zamana kana da doka. Ni a soyayyan nan bana son kina da bestie, bana son bestie. Yauwa, ni bana yarda da bestie. You understand? Ka gaya mata ra'ayinka, abin da ba ka so, ba ka son bestie. You understand? Ba ka son too much ƙawaye. You understand? Ta gane cewa tun daga yanzu kafin ku yi aure kai ba ka son bestie. In ta gan ka ma za ta dinga jin tsoro. Amma ba wai kuna soyayya da ita ba ka gan ta wai da wani wai ka ce mata bestie ne saboda son da kake mata, ka yi shiru ka ƙyale saboda ba ka tunanin ranta ya ɓaci za ta iya rabuwa da kai. A'a, ka gaya mata clear mind ɗinka: ban son bestie, ban son too much friends, too much ƙawaye, ban son shi. Ka gaya mata ra'ayinta, za ta yi respecting ɗinka. Na biyar shine ka koyi wani tsokana ko ba da dariya ko kuma ka ringa kiranta da wani suna wanda special ne, bloody.
Hayati, you understand? Ko sau ɗaya ne a sati ka ringa ba ta dariya, ka ringa tsokananta, you understand? Ka ringa ba ta lokaci, you understand? Kana ka iya tsokana da ba da dariya, ba koyaushe ba. A sati ka yi shi sau ɗaya ko sau biyu. Idan abu ya yi yawa, za ta ɗauke ka comedian mai ba da dariya, kuma ba ta respect ɗinka ba. Amma ka koyi ko da sau ɗaya ne, ka koyi tsokana da ba da dariya, ta gane cewa kai, wannan in ya zo yana tsokana na, you understand? Wannan yana creating ɗin wani abu lively, yana creating wani abun da yake birge ni, you understand? Ka koyi wani abu wanda za ka birge ta, ka koyi kwalliya, you understand? Ka koyi kwalliya wanda za ka birge mace. Eh, shi kwalliya kaɗai ma imani ne. Ai an ce al-shuɗul iman, annazabatu minal iman, annazabatu shuɗul iman. Wato shi kwalliya ma cika-cikin imani ne. Imani ne yake sa mutum mai kwalliya, mai tsafta, you understand? Ka ringa tsafta, kana sa kaya, kana sa turare, kana sa ƙamshi, kana gyara jikinka, kana gyara everything da ka sani, haƙorinka wanke shi tas yayi haske, jikinka, you understand? Ka fito neat, za ta yi respecting, za ta yi alfahari da kai cewa wannan saurayinta ya iya kwalliya. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure, yadda za ka fahimci mace, yadda kuma sirrin mallakar mace, yadda za ka tare mace, yadda za ka tsokane ta. Duk littafi ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp.